Sufanci, malaman sufaye da kuke gani, Bukhari fa baka isa ka karanta ba sai da malaman sufaye. Bukhari bai isa ya rawaici hadisi ba fa sai tare da sufaye. Buhari kake cewa ka kafa hujja da hadisin Bukhari ka kafirta sufanci, alhali shi kuma sufin ma shine malaminsa. Bari in gaya maka misali, zan gaya maka ɗaya daga cikin misalan. Ka shigo cikin Sahih Bukhari, ka shigo cikin Kitabul Manaqib, ka shigo cikin babu sifatin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ka karanta hadisi na farko da yake cewa haddasana Al-Hasan ibn Mansur Abu Ali. Su shi waye? Ka tambaye su. Babban shaihin sufi ne a zamaninsa, duk duniya sun yi ittifaki shaihi ne na sufi a zamaninsa, shine babban malaminsa. Shi ɗin in kana so ka tabbatar cewa shi sufi ne, to ka shigo cikin Tahzibul Kamal na al-Imam al-Mizzi, yace tarjaman Al-Hasan ibn Mansur bin Ibrahim al-Baghdadi al-Shaqawi Abu Ali as-Sufi al-ma'ruf bi Ibn Alawiyya. Ka shigo cikin Tahzibut Tahzib na Ibn Hajar al-Asqalani, Al-Hasan ibn Mansur ibn Ibrahim al-Baghdadi al-Shaqawi Abu Ali as-Sufi al-ma'ruf bi Ibn Alawiyya rawa anhu al-Bukhari fi sifati an-nabi. Ka shigo cikin Sunan Nasa'i, Kitabus Sawi, hadisan sufaye zaka tarar a cikin babu ihna'is sababa, a cikin kitabu qasri salah, a cikin kitabun nikahi, a cikin kitabu salatil mar'a, a cikin kitabu tahrimid dam, a cikin kuma babu man faraka jama'a. Hadisai na sufaye musamman irin su Ahmad ibn Yahya Sufi, har da kalima ta as-sufi din ya sa shi a ciki. Ka shigo cikin Mustadrak, malamai kusan 1000 sufaye yake karanta hadisi a gure su. Al-Imam Abu Abdullahi al-Hakim, shugabannin ilimin hadisi, Sunan al-Baihaqi, yawancin malamansa sufaye ne, kuma suna rawaitan hadisi daga gurin su. Ta ɓangaren gudunmuwa da suka bawa hadisin ma'aiki, bari in gaya maka, wallahi al'azimi, duk malamin da kake gani daga karni na 4 zuwa wannan lokacin ya gaya mun isnadinsa da bai je kai tsaye kan wannan bawan Allah ba. Sufi ne, ba'ashari ne, kuma malikiya ce, malikiyul maza, shaykhul haram, albarkacinsa ake nema. Kuma Zahabi yake faɗa fa, in ya fito harami duk barin Hajarul Aswad za su yi su je su rungumi hannunsa suna neman albarka. Haramin ma a hannunsu yake. Sufaye, wa kana musharan ilaihi bit tasawuf, Zahabi yake faɗa. Sun shugabanci ilimin harami, masallacin harami da Makka na Madina gaba ɗaya daga karni na 3 zuwa na 4 zuwa na 5 zuwa na 6 zuwa na 7 zuwa na 8 zuwa na 9 zuwa na 10 zuwa na 11. Kawai daga jiyan nan karni na 12, bayan shekara 1100 harami ya fito daga hannun sufaye, sai a zo a nuna wa duniya kamar ba a taɓa yin sufanci a cikin harami ba. Tarihi zai bayyana gaskiya in ba ku yadda ba. Kuma ni zan gayyaci duniyar Wahabiyawa in sanar musu ya aka yi aka canja tarihi, ya aka yi.
Ba za su zo ba.
Wayannan littattafan me suke koyarwa? Tarihin suwa suke bamu? Suwaye ne Abu Zarri al-Hirawi? Suwaye ne al-Imam al-Haramai? Suwaye al-Imam al-Furawi? Suwaye al-Imam an-Nasafi? Suwaye al-Imam as-Silafi? Suwaye Abdul Ghafir? Suwaye al-Imam Nawawi? Suwaye al-Imam Ibn Asakir? Suwaye al-Imam al-Kushairi? Suwaye Abu Nu'aym al-Asbahani, wanda ya riƙe duniyar hifzi na hadisi shekara 14, babu niza'i, babu khilafi, duk duniyar hadisi gurinsa suke zuwa. Malamai sun yi ittifaqi shekara 14 ba shi da kamanni a hadisi. Ka gaya mu a duniya waye riƙe wannan matsayin? Sufi ne, ash'ariyul aqida, shafi'iyyul mazhab.
Ina malami irinsa? Ula'ika aba'i faji'ni bi mislihi idza jama'atna ya Jarir al-majali fi sabilillah. In baka san tarihi ba, me yasa ba za ka bi malamai ka sani ba? To bari.